Sauraro, yanzu kam kafin shirin ya kankama sai mu ji wannan saƙon. To masu sauraron mu, barkanku da warhaka, kuma a daidai wannan lokaci za mu yaye kallabin shirin. Kasantuwar akwai rashi da aka yi a daidai wannan gaɓa, za mu fara yaye kallabin shirin ne da saƙon miƙa ta'aziyya, wanda a wannan lokaci a madadin hukumar gidan wannan rediyo, lokacin al'umma masu sauraron mu wanda suke tare da mita 99.7 zangon FM Albishir Rediyo Bauchi, da ma ni kaina muke miƙawa Khalifa Sheikh Ibrahim saƙon ta'aziyya na rashin jigo a cikin wannan addini ta Musulunci, mahaifi gare mu baki ɗaya, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna kuma fatan Ubangiji Allah zai ji kansa ya masa rahama, kuma yana tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, a madadin lokacin masu sauraro, hukumar wannan gidan rediyo, muna miƙa saƙon ta'aziyya gare ka.
Alhamdulillah, muna godiya. Ta'aziyya duna saboda shi Sheikh ya zama shugaba ne, mahaifi ne ga kowa da kowa. Kuma muna mika ta'aziyyar mu ga dukkan jama'a da fatan Allah ya ba mu ladan wannan ta'aziyya din. Shi kuma shi Allah ya ƙara masa rahama. Mu kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana albarkarsa.
Amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masu sauraro, yanzu kam an ce lokaci yayi da baƙonmu na wannan lokaci, kuma kamar yadda muka gabatar muku, zai gabatar da kansa kuma za ku ji daga gare sa. Khalifa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne nake shugabancin gidauniya ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, wanda take tsaye wajen karantar da yara wajen karantar da karatun Alƙur'ani da tarbiyya da ilimi na addinin Musulunci. Yawa.
To, a Sheikh, cikin ɗan kwanakin baya-bayan nan
Na'am.
mun samu wannan jarabawa ta rashi, wanda rashi ne ba kawai ma al'umman jihar Bauchi ba, ba kawai ma al'umman musulmin da ke rayuwa a cikin wannan jiha ba, ba kuma wannan ƙasa ba. Rashi ne da duk inda musulmi yake, rashin nan ya shafe shi. Rashi ne da muka rasa uba, muka rasa jigo kuma jagora a cikin gwagwarmayar yaɗa wannan addini. Mahaifi a gare mu baki ɗaya, marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance mutum ne da ya ƙare rayuwarsa wurin yaɗa addinin Allah, kuma ya karantar ya kuma amfanar da al'umma ta hanyar karantarwarsa. A gurguje, dangane da rayuwarsa, bayan mun miƙa ta'aziyya, akwai kyawawan ɗabi'u da ya dace a ce al'umma sun yi koyi da shi domin inganta tasu rayuwa. Kasantuwar malamai magada annabawa, kuma su ne ake ganin su wurin ɗaukan darussan da za a yi koyi da shi a inganta rayuwa. Kamar yadda yake al'adan wannan shiri, mukan gabatar da tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi al'umma, wanda ta yaya ne za su inganta mu'amalansu na zamantakewa su kuma kyautata alaƙa tsakaninsu da junansu. To a gurguje Khalifa, za mu so ka ɗan mana bayani dangane da babanmu kuma jigo a cikin wannan addini wanda muka rasa cikin ‘yan kwanakin nan, muke fata da addu'an alfarman Sayyidina Rasulullah, Allah Ubangiji ya ƙara masa rahama.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda aka sani, Sheikh, alhamdulillah, tun farkon rayuwar shi an taso ne cikin rayuwa irin ta gwagwarmaya ta addinin Musulunci. Tarihin da yake bamu, in ka duba asalin ma yanda Allah ya yi, yanda aka yi ma, yanda mahaifiyar shi da mahaifin shi suka yi aure, shi ma kansa cikin hanya ce ta addini. Shi ita mahaifiyar Sheikh ta shiga cikin irin masu tafiya aikin hajji da ƙafa ɗin nan. To suna yin zango-zango, suka yi zango, suna yin zango ta Maiduguri, sai ta samu karafkan da za su tafi tare, sun tafi, sun tafi. To al'ada sai su jira, in wata karafkar ta zo sai su haɗu da su sai a tafi. To sai zamo masaukinta inda za ta sauka gidan wani alaramma ne. Shi kuma baban shehi a wannan, shi kuma a nan tsangayar yake.
Inda tarihin yake, sai ya zama shi baban shi mutum ne mai murya wajen karatun Alƙur'ani. To sai ya zama cewa yana yin tilawa irin da murya da ƙarfi, kowa yana ji. To sai wata ran ita Hajiya sai take cewa alaramma ɗin, "Kai, wannan mutum ya iya karatu. Duk matan da ta aure shi za ta ji daɗi." To alhamdulillah, sai maganar aure ya tashi. Kaga an haɗu, shi baban shehi mutum ne daga nan ƙasar Darazo Kunkiyal suka tashi. Ita kuma mutumiyar Gombe ce na faɗa. A ga irin haɗi na Allah. An haɗu ma wannan yana karatun Alƙur'ani, wannan kuma ta za ta tafi aikin hajji. Allah ya haɗa su. Da Allah ya haɗa su, to sai ya zama kuma alhamdulillah an samu cikin Shek. Tun da an samu cikin Shek, kaga ba tafiya. Saboda haka ita za ta koma wajen danginta, za ta same da ita gida. Ta dawo na faɗa inda za ta aihu. To a nan baban shehi ya bar wasiya cewa in ya shekara 5 a saka shi, ya faɗi sunan wani malami a wani alaramma. Ya ce a kai shi wannan tsangaya ɗin. To daga nan aka fara karatu. Ana yi, ana yi, har wata ran an fito za su tafi aikin hajji ɗin kuma. Sai zama baban shehi shi yana jin Larabci, yana sai zama kamar tafinta a can hanyarsa a nan an ce ko a Chadi ne ko a Sudan ne. Ita kuma ta taso za ta tafi aikin hajji da shi, tafiyan ƙafa ɗin. To alhamdulillah sai suka haɗu kuma a wajen. Da suka haɗu a wajen sai ta ce, "To ga babanka nan." To wani ɗauki baban shi, ita kuma ta wuce aikin hajjinta. Shi kuma aka bar shi da baban shi. To daga nan dai aka fara gwagwarmaya na karatun Alkur'ani. To da aka shi tun da ya taso a cikin harkar Alkur'ani yake. Babansa ya ta kafa tsangayoyi na Alkur'ani. To alhamdulillah kaga an taso irin na tashi irin na girma irin na addinin Musulunci. To alhamdulillah ana yi, ana yi, ana da baban shi suna tare, yana ta kafa tsangayoyi, ana ta harkan Alkur'ani din. To har kuma aka tafi neman ilimi, har kuma Allah ya haɗa shi da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Daga nan aka fara yaɗa ɗariƙan Tijjaniya. Wajen baban sai karɓi ɗariƙan Tijjaniya. Amma daga baya da Shehu Ibrahim, to daga nan aka fara gwagwarmaya kuma na ɗariƙa, na wa'azi. To tun da aka tashi da cikin harkan addini ake. Wajen kira zuwa, in an je inda musulmai suke, a gaya musu ɗariƙa, a koya musu addini. In an je kuma inda wanda ba musulmai ba, a kira su zuwa ga addinin Musulunci. Haka aka yi ta rayuwa ɗin. Tun ana tafiya da ƙafa, ana hawa dawaki, har aka dawo keke, aka dawo mashin, har aka dawo motoci. Mu ma rayuwar mun same shi lokacin. Duk inda za a tafi wa'azi ana tafiya da mutum, muna 'yan ƙananan yara. Inda za a je ana tafiya da mu. Saboda haka shi rayuwar shi gaba ɗaya ya yi ta addinin Musulunci ne. Babu wanda kana son ka ga rayuwa ta addini, to in ka ga Sheikh, to alhamdulillah, saboda mutum ne wanda ya tsaya akan gaskiya. Komai rashin, komai kusancinka da shi, komai ya kake da shi, in kai rashin gaskiya, to shi ba za ku daidaita ba. Mutum ne wanda ya tsaya akan gaskiya, kuma ya tsaya akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ji mu dai da muka san shi, ko irin mutane masu irin wa'azi 'yan zamani ɗin nan, in sun gaya mana magana sai ce, "Amma ku dai kun san Sheikh dai, shi dai wannan abun ba haka yake ba." Sai ce, "Ai Sheikh an sani, ku dai ku riƙa yin wa'azi akan abu." To shi tsayawansa gaskiya akan gaskiya ba wasa ba ne. Tsayawan da ya akan gaskiya shi yasa Allah ya masa da abin da Allah ya mishi. Ya samu wannan shekaru masu albarka, kafa makarantun Qur'ani, kafa mutane. To muna godiya wa Allah da wannan da rayuwar shi. Wanda yana ba mu labarin da ya ce a nan Bauchi gaba ɗaya su 15 ne mahaddata Qur'ani, duka Bauchi. Sun yi sallan Juma'a za su zo gidan sarki a yi addu'a. To yanzu kuma albarkacin sa a gan Bauchi Allah kaɗai ya san mutane mahaddata Alƙur'ani. Wanda a gidan shi kaɗai za ka samu sama da mutum 400 tsakanin jikokinsa da 'ya'yan shi mahaddata Alƙur'ani ne. To yayin da alheri ya yi yawa, to sharri zai tafi. In alheri ya yi yawa a cikin al'umma, to sharri kuma zai ɓuya. To kamar yadda aka sani, ita rayuwa ta addinin Musulunci ita ce rayuwa ta gaskiya. Duk sauran rayuwar da ba addini ba, hasara ne. Kamar Qur'ani yana faɗa, "Wal asr, Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To duk wanda ba cikin wannan abu yake ciki ba, to ana cikin hasara. To saboda haka muke gode wa Allah da rayuwa irin ta Sheikh, da roƙon Allah kuma ya ba mu albarkacin irin rayuwarsu, kuma Allah ya ɗora mu akan hanyarsu har mu tafi ba mu sadu da su, wanda su ma suka tafi cikin alheri. Muna roƙon Allah wannan alheri ɗin.
To Allah ya amsa mana. Amin. To Khalifa, kamar yadda al'adar shirin yake kuma kamar yadda na faɗa, wannan gidan rediyo tana ba masu sauraro dama domin turo wani abu da suke ganin abu ne wanda an tattauna tare da mu da su da kuma malamai in mun samu damar isowar malamai, wanda za a iya samar da mafita a cikin irin wannan rayuwa da muke cikin yau da gobe, zai kuma inganta zamantakewa tare da kyautata mu'amala. Kana suna iya turo tambayoyi na neman fatawa dangane da wani abu da ya shige musu duhu akan rayuwarsu baki ɗaya. To kasantuwanka a cikin wannan ɗakin watsa shirye-shirye, za mu yi dubi ne akan rayuwar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a matsayin madubi wanda idan al'umma za su yi riƙo da shi za su iya inganta nasu rayuwa, saboda ya kasance a tsakanin al'umma kuma ya kasance wanda mutane kowa ya san sa kuma an san sa akan alheri. To sama da yanda za mu rinƙa ɗauko tambayoyi muna ansa su, ya fi dacewa a ce rayuwansa muke duba kaɗan domin mu yi dubi da abin da ya dace, sai mutum ya auna da nasa sai ya ga abin da ya dace domin samun irin wannan dacewa. To a Sheikh, dangane da tarbiyya, mun ɗauki tarbiyya a matsayin maudu'in tattaunawa saboda shi ne ƙashin bayan lalacewan wannan al'umma, yanayin zamantakewa da kuma taɓarɓarewar mu'amalolinmu. To idan ana magana kan tarbiyya, tarbiyya irin ta addini a wannan mahanga, dangane da kuma irin rayuwar da marigayi Sheikh ya yi, wani irin tarbiyya ya dace wa iyaye wanda yanzu suke raye? Idan za mu duba a gurguje labari kamar yadda ka bayar na yadda aka yi tun daga aure, wanda shine matakin farko na gina tarbiyya, aka samu wanda har ya sa sakamakon wannan fitira ta addini aka samu sakamako irin su marigayi Sheikh, wanda rayuwa ya albarka kuma suka bar baya mai kyau. To iyaye me ya kamata su duba, wasu haƙƙoƙi ne ya rataya a wuyansu wurin ganin sun inganta tarbiyyar 'ya'yansu a mahanga ta addini?
To, bismillahir rahmanir rahim. Shi dai rayuwa gaba ɗaya, da farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kullun yuladu ala fitratil Islam, illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi. Wato gaba ɗaya fitra ta farko Allah yana halittar mutum akan fitra ta musulunci. Sai dai mutum ya girma ya zama Yahudu ko Nasara. Shi yasa ake cewa duk yaran da suka mutu ƙanana ba su balaga ba, sun je lahira za su wuce cikin aljanna saboda ba su yi wani aiki ba da za a ɗora musu abun nan. Shi ɗan adam ta farko to kanka ka fara tunanin kanka tukuna. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wanda muka saba faɗa kullum, cewa ran da Allah ya rubuta cewa mahaifinka da mahaifiyarka, ran da maniyin nan wanda ya zubo, wannan wanda ya zubo shine za a yi halitta. Allah ya rubuta kai za a halicce ka a wannan, za a halicci mutum da wannan maniyin. To daga ran da wannan maniyin ya shiga, zai yi kwana 40, sai ya zama jini, ya sake 40, ya zama tsoka, yanda hadisin yake faɗa. Har Allah ya halicci mutum a cikin mahaifiyar shi. Allah yana tafiya hawa-hawa fitra. Yayin da aka halicce shi a cikin cikin mahaifiya ya fito duniya, mala'ika zai zo ya ba shi labarin rayuwarsa, kuma zai je duniya ga abin da zai yi. Wanda hadisi ya ce mutum ya zama shaƙi ko mutum sa'idi tun daga cikinsa aka shiryo shi. Zai shigo duniya kuma duk abin da zai yi, wani zai zo ba da rai ba ma, wani zai zo da rai. Duk abin da Allah ya rubuta maka, shekarun da za ka yi shi za ka yi su. Wannan sannan ko menene ka sani tun da ka fito ɗin nan, yanda Allah ya tafiyar da kai a cikin mahaifiyarka daga jini daga, to haka yanda za ka zo duniya kuma haka Allah yana tare da kai, yana bin ka duk wani abu har kuma lokacin da kwananka zai kare. To in mutum ya yi sa'a, A fito cikin rayuwa irin ta addinin Musulunci. In ba a yi sa'a ba, a fito rayuwa ta wanda akasin addini. To muna roƙon Allah, mu gode wa Allah da Allah ya samu cikin waɗanda cikin Islam. To shi kuma Musulunci daman tun daga farko shi daman da tarbiyya na addini, yanda addini ya bamu, Ƙur'ani ya bamu tarbiyya, inda mun bi shi daki-daki, muna bin Alƙur'ani, da duk waɗansu abubuwan da suke faruwa ba su faruwa. Saboda Musulunci ne fara cewa in an haifi yaro, in ya shekara 7, a fara tafiya da shi masallaci. In ya suka shekara 10, Islam ya sake cewa bayan zuwa masallaci, in ya ƙi sallan za a hukunta shi, kuma a raba su wajen kwanciya. Misali yanzu wani gida a ce a'a, ai wannan ƙanina ne, wannan ƙanwata ce, a riƙa bari suna kwana akan gado ɗaya. A Musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba su, mace ta tafi ɗakin ta tun daga shekara 10 nan, yaro shi ma a riƙa raba su daga wajen kwanciya. To kaga shi wannan duka tarbiyya ne.
Haka.
Kuma ita bin da sa aka ce sallah, saboda sallah ita ce jigon rayuwa gaba ɗaya. Saboda salata, saboda ita ce Ubangiji yake cewa inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wato ita sallah ita ce komai da komai. In ta yi kyau a cikin aiki, komai ya yi kyau. In mutum ya ɓata ta, to ta ɓaci, rayuwar mutum ta ɓaci, ko a lahira ita za a fara tambaya. Sannan ita kanta tana da shirin, tana da abubuwan ta kamun sallah, saboda akwai alola, akwai tsarki, akwai alola, kamar yadda aka karanta a cikin littafin Ahalari, awwal ma yajibu alal mukallaf, ka gane. To a ciki duka san alola, san tsarki, don mutum ya daina wasa. Kar ka zauna kana cewa wai ai zamanin shine addinin. Amma in ka ce wai kai ba ruwanka ba, ai ƙauyanci shine kai abun da ba zai amfane ka ba ka je ka yi shi, shine ƙauyanci. Addini duka tsarin shi, duk abun da ka sani na addini, to abu ne na wanda watan kaman, me kuke ce wannan abun nan ne, irin kaman, watan kaman addini shine practical na rayuwar ɗan adam, practical na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Saboda in ka bi addinin nan, inda Allah ya ce ka yi, ka yi, inda ya ce ka bari, ka bari, to kai kanka zaka ji lafiya a jikinka, zaka zauna lafiya a duniya. To ka ko, to me yasa zaka zama kana wasa da shi? Duk wani abun da ya shigo against addini ya zo maka ne don ya ɓata maka rayuwanka, kamar yadda shaiɗan ya yi alkawarin shi ba zai taɓa barin mu zama daidai ba. To shi ne zai ta shigowa ta ko ta ina. Yasa ake son mutane tun yaro yana ƙaramin nan, yi ƙoƙari ka kai shi makarantar addini. Alheri ya shiga zuciyarsa. Misali ba hana mu, kamar yanzu misali masu ɗaukan yara suna kai su wani nursery school. Wai a'a, ku nemi nursery na Alƙur'ani, ku kai shi na addini, saboda nan ne alherin yake. In alheri ya riga ya shiga zuciyar ya kwanta, to ko me ya shigo kuma daga baya, wannan na rayuwa ne. Kamar yadda Sheikh ka faɗa kullum, rayuwar ka bi ta, ɗan adam an ce yana da halaye guda uku na dabbobi, shine da biri, da kare, da jaki. Addinin Musulunci ya ce in lokacin da aka haife shi zai zo da gashi kamar biri ɗin, sai a ce masa ba biri ba ne, ai ɗan adam ne, sai a masa aski. Daga nan sai ya fara irin barna na yaro, ya jawo wannan ya zubar, ya haɗa wancan da wancan. Shi a ganin sa alheri ne, a'a, bai san yana
Ɗawainiya na yara.
Ɗawainiya na yara. To wannan dama haka yake a cikin ɗabi'a. To mun ce, a'a, a bar shi, a kai shi a tarbiyyantar da shi a makarantar addini, zai zo mutumin kirki. To sai yanzu ake samun ma waɗansu makarantun da waɗansu gidaje, sai kaga yaro ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani.
Haka.
Da muna ji a labari ne, amma yanzu muna ganin sa ido da ido, ya mahaddacin Ƙur'ani shekara 7. To kaga wanda ya shekara 7, 8 mahaddacin Ƙur'ani kuma ai ma ya wuce ma maganan wasa biri, ya zama babban mutum. To amma in ka bar shi baka masa tarbiyya ta addini, to wallahi birin nan zai zauna. Sheikh ya ce shekara 7 na biyu shine sai ya samu halaye na kare, ta ihu a unguwa, faɗa da wancan, wancan rikicin, lokacin yarantan anguwa ne, to kani wancan ya rikici wannan, ya rikici a kai shi makaranta, ya zama malami, ya san addini.
Shekara ce in ya shekara 14 baka cire masa wannan halin karen ba, to fa sai ya zama halin jaki. To halin jaki kan ya wuce anguwa, a gari ne gaba ɗaya. Ko ne yan ta'adda yanzu ya kai ƙarfin da yana jin kanshi. To in baka cire wannan, in ba ka sa shi addini, shekara 21 ya zama babban malami ma. To da jama'a mu sha mu radiyallahu ta'ala anhu, shekara 20 da ya shekara, saboda sanin addini ya kai mu duk inda ya je, duk wata fatawa a zamanin shi ana samu, ana zuwa a wajen shi a tambaye shi. Wata ya zama babban malami ma kenan. To saboda haka gaskiya muna kira ga iyayen yara, saboda in kai ka amfani kanka ne. Sannan Allah ya turo maka, kar ka ga kai ka haifi yaro, a ta hannunka Allah ya kawo wannan yaron. Saboda ka Allah zai tambaye ka ya ka tarbiyyantar da shi. Kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Allah ya kawo maka da yaro wanda da Allah ya so kai ne shine zai zama babanka, amma yanzu kai ne ka zama baban shi. To abin da Allah yake son ka mishi, wa mur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu. Allah ya ce ka tsaya masa akan harkan addini, musamman sallah, kar a riƙa yin wasa da ita. Kuma a tsaya a san tsarki, a san sallan nan ba wai wani ba ne mutum ya zo don dole ka a ya zama ibada, kana yin don Allah ya isa a masa ibada. Don wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ka zama kamar bawan sarki, ba yana aiki wai don a bashi salari ba ne, a aiki kawai yake saboda sarki. A gane su haka suke ko? To kai ma ka zama haka, ibada kake wa Allah don Allah ya cancanci a bashi ibada, a masa ibada. To lallai mutane su yi ƙoƙari su tarbiyyantar da yaransu, musamman mata, saboda mata in ka karantar da mace ɗaya, ka karantar da duniya ne gaba ɗaya, saboda daga wajensu ake fara ta koyon tarbiyya. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nema wa iyayenku, ku nema wa ƴaƴanku iyaye nagari. Ka gane kenan. Saboda duk wannan abun in babu addini to an yi asara. Tun da za ga yara sun girma suna lalata, barne-barne, sace-sace, ya dame ka kai baban nashi, ya zo muku tashin hankali a gidanku. Wallahi ba laifinsa ba ne, kai ne tun farko baka sa shi a hanyar da zai taimake ka ba. Saboda su ‘ya'yan mutanen kirki kullum rabbi rahuma kama rabbayani sagira, kullum addu'a suke, Allah ka jikan iyayenmu kamar da suka jikan mu lokacin da muke ƙanana. To kullum ka kai wa kanka, saboda in kana gadara zaka nemi kuɗi ko zaka nema masa wani abu, saboda ka bar masa hasara, wataƙila ya riga ka mutuwa ma. Kaga an yi hasara. Kuma in kai ka mutu ya barka da masifa, ya can la ya tafi lahira, kai ka tafi lahira, ka gane? Shi yana can yana ɗaura maka a duniya, ana ta ɗaura maka wahaloli saboda baka bar shi, ka bar shi da sharri, ka bar ka koya masa sharri ba. Ka gora ka tar ka gadar wa 'ya'yanka addini, ka gadar da su addini su zama masu albarka, ya fi maka da ka bar musu duka duniya, ka bar musu abin da duniya da abin da yake cikin. Saboda ba in ka bar musu duniya babu addini, ai ka bar musu masifa. Na ɗaya, tun a rayuwarka ka sami tashin hankali, kaga mutum ya samu tashin hankali a cikin ka. In baka zo mutumin kirki, ko matanka Allah ba zai kawo ma matan banza ba. Ko matanka sai ga Allah zai zaɓo maka ne matan ma, ga irin rikicin nan da ake na gida, kishi, faɗa, a sai ga kai Allah ya kawo maka matanka lafiyayyu, wanda suka san addini, suka san rayuwa. Rayuwa an zo ne a mutu, abin da kai shine alheri. Mace matanka in suka zo a gida sun san cewa sun zo ibada ne, kowace ta zo ne a matsayinta, haka Allah ya yi, haka Allah ya za ta zo ta zauna ta yi zaman auren ta, ba ruwanki da yar uwarki, tana yi kina yi. Maganan kishi, a ce wani kishi gado, duk ba wannan ba, duk jahilci ne. Kishi shine yanda zaki riƙe addinin ki, kuma ki gode wa Allah da yanda Allah ya kawo ki. Duk inda Allah ya kai ki, to nan ne Allah ya rubuta miki. Gidan mai kuɗi ne, gidan talaka ne, ke dai ki nemi yaya aure yake, meye ibadan nan. Suna cewa mutum daga an ɗaura mace aure ba, kamar mutum ya ce Allahu akbar ya shiga sallah, ta shiga ibada kenan. Saboda haka duk wannan tunanuka da ake na wasanni ko wani abun duniya, duk babu abun duniya. Kin gani abun da Allah ya rubuta wa mutum. Sau nawa gidajen da suke da arzikin Allah ya talakawa ne 'ya'yan masu kuɗi? Sau nawa gidajen talakawa suke produce? Duk yawanci masu kuɗin ma ka cika ka samu 'ya'yan talakawa ne suka yi producing. To da yawa. Sannan shi yasa ko a auren Manzo Allah sallallahu da yi magana cewa aure, ana auren mace da abu huɗu: saboda hali, saboda family, saboda dukiya, saboda hali, saboda sarauta, ka gane, saboda addini. Me yasa Annabi ya ce ƙarshe ɗauki mai addini? Saboda duk abun da ya zama inda addini kake kallo a jikinta, abun ba zai canja ba. Don in kyau ne, za a kai shekaru kyau zai tafi, ko ma menene ko menene zai tafi, amma addini shi zai saura. Sai ka ɗauke ta mai addini. To da haka muna kira ga iyaye musamman a tsaya kula da mata kan karatun addini, a tsaya musu akan karatun addini, saboda mutum da daga farkon nan ne in an samu an ya samu tarbiyyar nan na addini, to alhamdulillah za a samu zaman lafiya cikin al'umma, komai zai yi kyau. To in mutane suna wasa, kamar yanzu yawancin da kake kallo, wallahi ba za a ce ba environment din ne ya zama haka, saboda an taso da irin wannan halin. To saboda haka da Allah jama'a, duk wannan masifan da muka shiga da ake ganin komai kamar ya ba abin da ya taɓarɓare, har tuntuni ga Allah haka abu yake. Dama in kun gyara ku ga mai kyau, in kun ɓata sai dai Allah ya gyara. To saboda haka a gyara, a gane addini yau shine komai, shine asali. Saura kam ai duk daga Allah yake. Abin da Allah ya rubuta maka na arziki, ko ka je neman sa ko baka je neman sa ba, Allah zai kawo maka shi. Amma Ubangiji ya ce maka jinna wal insa illa liya'budun din, ai bai zo da kai ba sai da ya maka proposal din komai, da cinka da shanka da duk abin da zaka yi, Allah ya maka proposal. Kawai shi dai ka zo saboda ka bauta. Yasa mutane suke cewa dan adam mutumin kirki duk abin da yake inda ba yana cikin aikin banza ba, to yana cikin ibada ne. Tunaninka alheri. Kamar yadda hadisi yake cewa a jikin mutum akwai wata tsoka, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Ita ce zuciya. Zuciya ka Annabi ala wa hiyal qalb, qalb. Saboda ita ce komai na rayuwar dan adam. To in ta yi kyau, shi yasa in ka ji tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce akwai lokacin da yake wajen shayarwa Halimatu Sa'adiya, ba ana ce mana mala'iku sun zo sun kwantar da shi, sun buɗe zuciyar, suka fitar da suka wanke, suka mayar masa ita ba, sallallahu alaihi wasallam. To ga shi annabi kenan. To ko dan adam yana da wannan bakin a cikin zuciyar shi, in ba a cire ta ba ta yawa, to sai mutum ya zo mutumin sharri. To amma da zikirin Allah da tarbiyya da halaye masu kyau, sai yana cin ƙarfin zuciyar har ya zama komai zai zama normal a cikin mutane. Ba zai cuci mutane ba, za a cuce shi ba. Saboda haka babu abin da ya kai tarbiyyar addinin musulunci. Muna kira ga iyaye a ƙara tsayawa. Sannan kuma bayan yawan ibada, cikin manyan ibada shine Alƙur'ani. Wato za a ga mu musamman a nan ƙasar mu, ƙasar Hausa da sauransu, muna yin wasa da irin wannan harkar, ita ce Alƙur'ani. Alƙur'anin nan ba abun wasa ba ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce gefen Alƙur'ani yana hannun shi, gefen sa yana hannun mu, wanda ma dama muka riƙe shi ba za mu bata ba. To me yasa za a yi wasa da shi? Me yasa zaka ga mutane sun koma a ni na iya na sallah, ai ba komai? A'a, ina, haba mala, kullum kana tafiya kayi firamare, kayi secondary, kayi university, wai don ka samu aikin gwamnati, in ka je certificate ɗinka ko yayi kyau. To shi Alƙur'ani, sai karatun addini zaka zauna kai Fatiha da kulhuwa? A Allah da Allah da annabi, mutane a gyara dan Allah. Wallahi mutane jama'a muna yi wa kanmu ne fa. Dama su aikin malamai su kira ka zuwa ga Allah ne, su fitar da kai daga cikin zulma, daga cikin duhu na rayuwa, su kai ka wajen haske na shi Allah. Sai Allah ya aiko annabawa. A daina wasa, a daina asara da lokaci. Duk lokacin da ya wuce in ba cikin ibada ba ne, kai asara. Yasa ake cewa mala'iku guda biyu masu rubutu, na ɗaya yana rubuta abin da kai na alheri, ɗaya yana rubuta abin da kai na sharri. Ake cewa na alherin shi ko niyya kai sai Allah ya rubuta maka, bai fa in kai. Amma na sharri fa in kai ba za a rubuta ba tukunna, har sai yamma lokaci ya zo za a canja aiki, za su tafi, baka tuba wa Allah ba, shine fa za a rubuta guda ɗaya. Yasa ake son kullum ka zauna, kar ka yi wasa. Ko me kake, in ka dan yawo sai ka ce Allah na tuba, astaghfirullah, ko da Hausa subhanallah, ka zama dai cikin bismillahir rahmanir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana gogo wanke. Yasa Allah ya ba mu dama a rana za mu je fadan Allah sau biyar. Malamai suka ce in ka tsaya da sallah, duk tsakanin salloli Gafara ne. Kai sallar asuba har zuwa sallar azhar, in ka je kai alola, kamar za su sai ta ganin mutum a ce akwai tafkin ruwa a ƙofar gidan shi, kullum da sai ya wanke fiskan shi, wanke hannayen shi sau biyar, za a ƙara ganin wani duhu a jikin shi? Aka ce a'a. Ya ce haka ne musulunci. Wannan sallar biyar ɗin da kake daga sallar safiya, in azhar ta yi ka wanke duk ka fitar da zunuban da mai ka je gaban Allah, fadan Allah, kai sallar azhar, duk wannan abun da aka yi daga asuba zuwa azhar an yafe. Haka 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 har sallan isha. To wannan duk gata ne da Allah ya mana. Ubangiji yana son mu, yana kawo mana alheri. Shedan yana sharri, yana cewa shi sai ya batar da Allah, kuma ce ni kuma Allah, shi kuma Allah ya alƙawarin mu kuma sai ya mana gafara. Kaga to kar ayi wasa, wallahi in ka gyara, muka gyara addini, muka gyara zukata, muka zauna lafiya, wallahi mu kanmu za mu ji daɗin rayuwa. Amma yanzu duk abin da ya jawo, saboda ana wasa da addini din, ba mai da addini komai ba, mai da addini shine baya. Malaman addini ma an ka lura su ne yan kame kame, ba su da wani abu tsayayye, misali ake faɗa. Sun je sun yi, an je sun yi aikin, sun yi karatun, sun dawo, su ba za a ɗauke su da daraja ba, babu gashi suna da sauransu dai duka. To duk Allah yana kallon mu. Saboda haka Allah ya sa mu gyara. Muna roƙon alheri, muna roƙon Allah, mun tabbata kuma akwai alheri yana zuwa.
Insha Allah.
Don kamar yadda shi ya ce mana su da su 15 ne ko? Yanzu Qur'ani abocin mutum dubu nawa ne ma da ta Qur'ani. To ka gani wannan alherin Allah yana kan da Qur'ani da ake yau da su bai la ilaha illallah. Mutane su daina wasa da cewa duniya ta rikice, babu, duniya tana ne yadda take, in ta rikice kai ne ta rikicewa. Saboda haka a tsaya, har yanzu addini yana nan yadda yake. A nemi malamai na addini su karantar da kai, kar ka yi wasa. Mutanen anguwa, dattawa da samari, a samu lokaci cikin bayan salloli, a samu malamai da zai iya karatu, yana karantar da ku littafi, a fara daga ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi. Kai kanka malam sai ku ji kuna jin daɗi. Alƙur'ani ko ku zaɓi wani lokaci, ko bayan sallar isha ko bayan sallar asuba, shine lokaci da yake da ɗan huɗu. In an yi sallar asuba kamun rana ta fito, a samu ko mutum a gidanka da matanka da 'ya'yanka, kaga daman baka iya karatu baka ɗauko alaramma a ta da yaranka, a tashi da iyalanka, in an yi sallah asuba ka zauna kamun rana ta fito, malam karanta mana alƙur'ani. Yana karantawa ana amsawa, yana karanta ana amsawa. Kaga in an yi karatu alƙur'ani nan, yayin da safe yaron kai tafi makaranta, kwakwalwar ta riga ta fito cikin alheri, ta yashe. Ko karatu aka je haka, an je cikin albarka, an dawo cikin albarka. To saboda haka mun kaga wani abu ya mu ne muke wasa da addini. Kuma shine duk abin da gani sharrin nan, duk abin da ka gani irin wannan abu, to alheri shine zaka baro ƴaƴanka, shine zaka baro mutane, shine duniya kam duk abin da Allah ya rubuta maka dole ka same, kamar da za su zai fara cewa duk abun naka naka ne. In Allah ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka kuwa ba mai baka. Amma ka zama ai ce ai dama haka ne, a'a, ka yadda a cikin zuciyankan haka ne, shine ma'anar addini ne. Ba zai yi ba sai da gyaran zuciya, ko shine karatun Alkur'ani. Da Allah ya daina wasa da karatun Alkur'ani. Kuma mutum wai na ma za ka to wai ka je lahira kan ka cewa Allah mai ka zo gaban Allah babu Alkur'ani, baka iya karatu ba, baka damu da shi ba, kuma wai abu izu 60, amma kawai kai kulhuwar da falaki da nasu kai ta wasa kana rungume a cikin mutane. A'a, haba malam, ku ne malamai, wallahi ko ba girman kai ba ne a addini. A wani katon mutum dattijo ya je yana roƙo, ko ya je yana jiran wani pension ko wani abu, don kawai ka zauna an ga kana karatu Alkur'ani shine gata. Ana binne ka a kabari, aikin Allah zai fara aiki daga mutum ya mutu. Wannan mutuwa ko gashi kowa ya ganta fa. Inda mutum yana jin labarin annabawa sun bar duniya, an yana karanta a tarihi, ina gaya wa mutane yanzu ga irin su Sheikh namu ya rayu cikin alheri, mutane ya zama babban inuwa wa mutane, har ma ɗauke ana ganin kamar ba zai bar duniya ba saboda ganin irin alherin da huta wanda jama'a suka kashe shi. To Allah ya ɗauke shi. To haka ne fa, kowa haka ya bi ya bi, amma me suka bari? Yanzu misali irin su Sheikh me suka bari? Sai alherin. Abun duniya dai ba irin wanda Allah bai kawo ba. Amma muna tabbatar maka Sheikh bai bar duniya yana da 100,000 a akawun ɗin shi ba. Babu wani akawun na Sheikh da muka zauna da yan uwa cewa da sunan shehi naira 100,000 babu. To duk abun da ya zo na alheri ne. Yanzu gidajen shi a nan garin ba mu san nawa yake da shi ba. Amma shi kuma yanda Sheikh yake, yanda zai bani gida Ibrahim, haka zai ba wa gida almajirin shi Muhammadu. In ɗansa ya aure, in an zo aka ɗan yi aure, ce na za a saka shi, Sai a ce to cikin gidajen mu a duban da za a sa shi. Haka in almajirin sa ya zo an masa aure, na za mu kai shi? A duba cikin gidajen mu inda yake a saka. To haka ake, aka rayu. Gashi an gani, amma ƙarshen rayuwa shi duk inda zai je, gashi yau a duniya duk inda zai je da private jet. Akwai wanda muka zo iya faɗin Bauchi, jirage uku ne suke jiran shi, kowa ya aiko yana son shi ya hau jirgin shi don a samu abu. Kuma Saudiya za a tafi, jirage uku ga sunan private jet suna jiran shi, kowa ya ji shek zai tafiya ya turo jirgin shi. To kadi shine alheri, ka kafa alheri, ka yi alheri. In kuɗin ne ma suka zo, yi aikin alherin ya yi, ka yi ya wuce. Ko ma me, ga dai rayuwa yanzu albarka. Tun ran da abun ya faru har yau jama'a shigowa aiki, ana ta gaisuwa, ana ta gaisuwa, kowa dai ya gani. To shine da Allah jama'a muna roƙon Allah ya ba mu rayuwa irin tashi.
Amin.
Allah ya ba mu halaye irin nashi.
Amin.
Saboda babu kuma mutane su tsaya da addinin nan, a daina wasa, a daina wasa dan Allah da Annabi. Mutane su tsaya, a tsaya, a tsaya akan addini, a nemi mutanen kirki. Da malam zuwa ya ce ka koyi addini wajen mutanen alheri, wajen mutanen addini. Kar ka je ka yi ta kame kame, komai dama akwai kame kame shi. Kamar yadda mutanen kirki ba su kare a duniya ba, ka mutanen banza ba su kare a duniya ba. Akwai zuriyan Abubakar suna nan har ila yawmil qiyamati. Akwai zuriyan Abdullahi ibn Ubayy suna nan munafukai su har ila yawmil qiyamati. Akwai zuriyan Abu Lahabi su har ila yawmil qiyamati. Kowanne halin nan ba za a daina shi ba. Kai dai ka roki Allah ya saka cikin halin mutanen kirki. Saboda haka tunda Abubakar zuriyarsa ba su kare ba, kaga kullum halayen Abubakar za ga suna yi. Su kuma halayen Ubayyu na munafici har abada haka Allah ya jarrabe su. To kai dai ka tsaya ka damu da naka, ka duba ka ga wani irin addini kake, addini irin na manzon Allah ko addini ne irin na munafirci ko na mutanen da ba san addini. Duk addinin da yake da zage-zage da cin mutunci, to wannan ba harka ka bace. Don ko ba addini ba ne, Allah bai yarda da cin mutuncin mutane ko da zage-zage ba. Da kaji mutum zai kira wani ya ce kaza, ta to ka wuce daga wajen. Ka damu da laifinka yafi ka damu da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya gama rayuwar shi baya da aibata, ba taɓa ji annabi yayi zagi ko aibata wani ko wani abu. Ko sa ko gani yayi an yi abu, gashi ni ne Ibrahim an gana yi, in annabi zai yi wa'azi sai ce ma balun nasi, ya ce me yasa mutane suke yi kaza? To wanda yayi kaza ya je yayi kaza, Allah ya mishi gafara. Kaga an rufe asiri ba wanda ya sani. Saboda haka sannan wanda duk suka wuce, wanda ya wuce abu ka bar shi ya wuce, ya tafi da abu tsakaninsa da Allah shi. Don yanzu muka je lahira ba wanda zai tambaye ka Muhammadu ko Usman. Ibrahim, kai Allah zai tambaye ka rayuwarka, ya kaje kai. In ka ci mutuncin mutum za ku haɗu a gaban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce waye aka yi wa waso, mai waso da Hausa, wato wanda aka yi wa waso, suka ce mutumin da ya arziki ya samu kuɗi, kuɗi suka ƙare kaza kaza. Annabi ya ce ba shi ba ne. Ya ce wanda aka yi wa waso shine bawan Allah da ya zo lahira, ya yi Makka, ya yi haji, ya yi komai abin da ya kamata a yi, an ba shi ladan, an cika ladan, amma kuma ya ci mutuncin wancan, ya zalunci wancan, ya yi kaza, ya zagi wallah. Sai zo gaba Allah, za a tafi lahira, za a shiga aljanna, sai mu zo mu ci ai wani ya cuce mu a duniya, wani ya zage mu a duniya. Sai a yi ta ɗaukar ladan shi ana ba su, ana ɗaukar ladan shi ana ba wanda ya cuta a duniya ko har ladan ta ƙare. Sai ya zama ga wayar da ya cuta da yawa, gashi lada ya ƙare. Sai ce ai muna da zunubi, a ɗibi zunubi, sai a yi ta ɗaukar zunubin. Kaga ya je Makkan ya yi waye, ya ba da cutar da mutanen da ke, ya je lahira ba amfani kenan, saboda ya yi wa waɗansu aiki ne shi bai, har zunubin ya yi a kai shi wutan jahannama. To shine hasara. Ka zauna a lafiya da duniya da kowa, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim Kaula, yana cewa dan adam ya zama kamar musulunci. In ka zo ka ce Allahu akbar, Allah ba kowa ba komai, Allah kai ne Allah, ka ba wa Allah matsayin shi kenan. Kai addu'o'in ka, Fatiha da addu'o'i ne da roƙon Allah. Ka gama sallanka sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce na yi mutane na da muke musulmai da muke zama da su lafiya lau, salamun salamun tsakaninmu, hannun dama.
Mun samu an ɗauke.
An ɗauke wuta.
Ibrahim, ai, Sorry, wannan, Abubakar, kamar Baba Kabir ne ya
Na. Ok, na gani. Na gani.
Ƙarfe nawa?
Yanzu za mu je break dama.
Ai, a la'asar yayi.
Da saboda la'asar ba za mu rufe, za mu je masallaci ana jiran mu.
To.